Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Bidiyon turnuƙun yaƙi tsakanin Boko Haram da ISWAP, 'yan Boko Haram takwas sun sheƙa lahira. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. An yi kare jini biri jini tsakanin mayaƙan 'yan ta'adda ISWAP da na Boko Haram a jihar Borno, inda aka hallaka takwas daga cikin 'yan Boko Haram. Kamar yadda Zagazola Makama ya bayyana tare da bidiyon yadda lamarin ya faru, an yi ne a yankin Kirenowa da ke Marte. Mayakan Boko Haram sun koka matuƙa ta yadda mayaƙan ISWAP ke ƙoƙarin ganin bayansu tare da ƙwace sansanoninsu. Mayakan ta'addancin na ISWAP sun halaka mayaka takwas na ƙungiyar ta'addancin Boko Haram a wata arangama da suka yi a jihar Borno. Ƙungiyar ISWAP tsagi ne, ba ƙungiyar ta'addancin Boko Haram ba ce, kuma sun rabe ne sakamakon rikicin shugabanci da ke tsakaninsu. Kamar yadda Zagazola Makama ya bayyana, ƙungiyoyin ta'addancin biyu sun yi arangama ne a ranar Alhamis wurin Kirenowa da ke Marte. An gano cewa ISWAP ce ta jagoranci wani harin kwanton ɓauna kan mayaƙan ta'addanci na Boko Haram. Gani Gado, Abu Adam da Abu Abubakar su ne mambobin Boko Haram uku da suka sha da ƙyar da raunuka a jikinsu. An gano mayaƙan na ISWAP ta ƙwace tarin makamai daga mayaƙan Boko Haram ɗin. Zagazola Makama ya ce wata majiya ta ce Boko Haram sun aike tawagar mutum 12 daga Gaizuwa a Bama don zuwa nemo makamai bayan artabu da lugudan wuta da sojojin Operation Haɗin Kai suka yi musu. Wannan nasarar ta buɗe ƙofar farmaki kan Boko Haram daga mayaƙan ISWAP ƙarƙashin jagorancin Ba'ana Jigori. Kamar yadda Zagazola Makama ya bayyana, shugabannin Boko Haram sun yi taro inda suka aike tawagar mayaƙa 11 ƙarƙashin shugabancin Amir Bana Kaka domin neman goyon bayan Amir Jaichige a wuraren tsaunukan Mandara. Mayakan Boko Haram sun koka kan cewa mayaƙan ISWAP na iya ƙwace dukkanin sansanoninsu, kuma sun yi kira ga mayaƙan JAS da su taimaka musu kafin su rushe. Majiyar ta ƙara da cewa hamayya tsakanin ƙungiyoyin ta'addancin biyu ya yi ƙamari ne lokacin da Abubakar Shekau ke shugabancin Boko Haram, kuma aka kashe shi sakamakon arangama tsakanin ISWAP a shekara ta 2021. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu a wannan tasha mai albarka. Ku kasance da wannan tasha kowane lokaci, a huta lafiya.